Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. ‘Yan uwa, binciken da na gudanar ya tabbatar da cewa tabbas wannan matashi da ƙasar Chadi ta kama ɗa ne ga Muhammad Yusuf, wanda ya kafa ƙungiyar Boko Haram ya kuma zama shugabanta na farko. Shi wannan matashi sunan shi Muslim, kuma kimanin mako ɗaya da ya gabata labarai suka fito daga ƙasar Chadi cewa sun kama shi wannan matashi mai suna Muslim Muhammad Yusuf a daidai lokacin da yake jagorantar rundunar ƙungiyar ISWAP wadda take Chadin. Ta ce kuma ta kama shi ne tare da waɗansu mayaƙan Boko Haram guda biyar. To da na ga wannan labari sai na garzaya bincike, domin kuwa an daɗe ana shan mu masilla, an daɗe ana mana gafara sa ba mu ga ƙaho ba. A ce an kashe wane, sai bayan 'yan makonni ko watanni ta tabbata cewa ba a kashe shi ba. A ce an kama wane, daga baya maganar ta zama ba gaskiya ba. Saboda haka sai na garzaya bincike. Abu na farko shine sai na samu hoton shi wannan matashi da Chadin ta kama, domin a labarin farko ba a saka hoton shi ba. Kuma idan ka duba hoton za ka ga ya yi kama sosai da Muhammad Yusuf. To amma kama kaɗai ba hujja ba ce, saboda haka sai na zurfafa bincike. Na tuntuɓi waɗanda suka san Muhammad Yusuf sosai sosai da iyalin shi tun shekaru da yawa kafin ƙungiyar Boko Haram. Daga ƙarshe na samu wani maƙocin Muhammad Yusuf wanda ya san iyalin nashi sosai sosai, kuma abokin shi ne na kusa. Ya tabbatar min da cewa lalle lalle wannan yaro Muslim ɗa ne ga Muhammad Yusuf. Ya ce kuma an haife shi ne kimanin shekaru 2 ko 3 kafin yaƙin Boko Haram. Ya ce kuma ɗa ne ga Bintu, babban matar Muhammad Yusuf, domin shi Muhammad Yusuf matan shi guda huɗu. To kaga kenan wannan magana ta tabbata. To amma wannan kaɗai bai isa ba, aka nuna wannan hoto ga kawunan shi yaron, wato ƙannen mahaifiyarsa, kuma su ma suka tabbatar da cewa lalle wannan Muslim ne. Kuma idan muka duba shekarun da ya bayar, za mu ga cewa ya dace da kimanin shekarun da ita gwamnatin Chadi ta bayar, kuma da shekarun da shi wannan yaro za ka kwatanta cewa yana da su. Domin ya ce shekara 2 ko 3 kafin fara yaƙin Boko Haram aka haife shi. To kaga idan shekara 2 ko 3 kafin fara yaƙin Boko Haram aka haife shi, to zai zama yau shekararsa 18 ne ko 19. Kaga wannan matashi bai wuce 18 ko 19 ba. Sannan kuma ita kanta hukumar Chadi ta ce wannan yaro shekarun shi 18. Da alama Muslim ya girma ne a daji, a nan dajin Sambisa kila da kuma tafkin Chadi, kuma ya girma ne a cikin Boko Haram. Kuma mai yiwuwa yana cikin irin waɗanda ake ba su makamai tun suna ƙanana, waɗansu shekaru 10 sha kaɗan. Daga nan ne har ya zama kwamanda, aka tura shi ƙasar Chadi domin ya jagoranci rundunar Boko Haram da ke yaƙar mutanen Chadi. To daga ƙarshe aka kama shi a nan ƙasar Chadin. To kuma rahotannin da suka fito suna nuna cewa an kama shi Muslim ne bayan waɗansu bayanai na sirri wanda gwamnatin Najeriya ko jami'an tsaron Najeriya suka ba wa ƙasar Chadi cewa shi Muslim ɗin ya shiga ƙasar Chadi. To kaga idan wannan magana ta tabbata, to gagarumin nasara ce. Domin in ba mu manta ba, kwanan nan Malam Nuhu Ribadu ya sanar da gagaruman nasarar da suka yi wajen kama manya-manyan shugabannin Ansaru, ɓangaren Boko Haram da ke da alaƙa da ISIS guda biyu. Sannan kuma kafin wannan an kama shugaban ƙungiyar Mamuda wanda suke ta kai hare-hare tsakanin Kwara da Niger, wannan dai a arewa ta tsakiya. To kaga kenan kusan zaka ce a cikin makonni 2 zuwa 3 an yi amfani da bayanai na sirri an kama shugabannin 'yan ta'adda kimanin guda huɗu a nan Najeriya ɗin da kuma Chadi, wanda wannan gagaruman nasara ce. Tunda aka fara yaƙi da Boko Haram ba a taɓa kama babban shugabanta ko an kashe shi ba, ba a taɓa kama babban shugaban wani ɓangarenta ko an kashe shi ba sai a wannan lokaci. Kuma.
Da yake akwai irin su Khalid Albarnawi da aka taɓa kamawa, wanda manya ne a ƙungiyar Ansarun, amma ba babban shugaban ta baki ɗaya ba. To kaga wannan gagarumin nasara ce, wanda kuma yana alamta cewa jami'an tsaronmu da kuma jami'an tsaron farin kayan Najeriya sun fara amfani da bayanan sirri yadda ya dace. Wannan abin yabo ne kuma abin jinjina, saboda haka muna yabawa, muna jinjinawa jami'an tsaronmu, musamman masu tattara bayanan sirri da masu amfani da su, da ma shugabansu Malam Nuhu Ribadu. Amma inda gizo ke saƙar shi ne cewa lokaci ya yi da jami'an tsaronmu da jami'an tsaronmu na fararen kaya za su tabbatar mana cewa sun san kan aikinsu kuma da gaske suke. Kuma hanyar da za su yi su nuna mana wannan shine su yi amfani da irin wannan bayanai na sirri wajen gano inda manya-manyan shugabannin 'yan bindigar Arewa ta Yamma suke, kuma a kama su da ransu ko kuma a kashe su. Muga an kamo Bello Turji kamar bera, muga an kamo Dogo Gide ko Ado Aleru ko Kacalla Ɗan Sadiya kamar gafiya. A zo a yi holan shi a gaban 'yan Najeriya a talabijin ɗinmu da ko'ina, mu gan shi ya yi wuri-wuri. To daga nan ne za mu san cewa da gaske ake. Dalili kuwa shine, duk da kama waɗannan shugabannin 'yan ta'adda huɗu da aka yi babban nasara ce, yanzu babbar matsalar tsaro da take ci ma 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, take cin rayuka da dukiyoyin 'yan uwanmu, take jawo ana cin zarafin 'yan uwanmu, cin zarafi na ƙin ƙarawa, wannan matsala ce ta Arewa ta Yamma. Kaga kenan tunda jami'an tsaron Najeriya sun fara amfani da bayanan sirri, suna bibiya su yi tsawon watanni sannan su kama shugabannin 'yan ta'adda, to mu ga an yi wa Bello Turji wannan, in bai kamu ba a kashe. Mu ga an yi wa Ado Aleru, mu ga an yi wa Dogo Gide, mu ga an yi wa sauran manya-manyan shugabannin 'yan ta'adda. To daga nan ne za mu ce lalle lalle da gaske ake, kuma yin hakan zai tabbatar wa 'yan Najeriya cewa wannan gwamnati da gaske take wajen yaƙi da 'yan ta'adda, kuma da gaske take wajen ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Kama shugabannin waɗannan ƙungiyoyin ta'adda ba zai magance matsalar tsaro baki ɗaya ba, amma kuma zai gagarumin tasiri wajen rage ƙaimi da kuma kashe gwiwan waɗannan ƙungiyoyi, domin zai sanya tsoro a zukatansu, zai ba da dama a tatsi bayanan sirri na gaske a gurin waɗannan shugabanni, kuma zai ba wa gwamnati dama ta fito da sababbin dabaru na yaƙan waɗannan mutane. Idan ma sulhu za a yi ko ƙofar tuba za a buɗe musu, to mataki na farko shine a nuna wa waɗannan 'yan bindigar na Arewa ta Yamma waɗanda suke kisa kisa na gilla a Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauran gurare cewa an fi ƙarfinsu. Kuma babban hanyar nuna musu cewa an fi ƙarfinsu shine a kashe manya-manyan shugabanninsu guda uku zuwa biyar, ko kuma a kama su da ransu kamar ɓeraye ko gafiyoyi. To daga nan ne idan aka ba wa sauran ƙofar tuba cewa su zub da makamai su zo, za su zo. Amma in ba haka ba, 'yan Najeriya za su ci gaba da ganin cewa ba da gaske gwamnati take ba. Fatan mu Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu iko wajen cin nasara akan waɗannan mugaye. Duk wanda yake tallafa musu ta kowace hanya, Allah ya mana maganin shi, Allah ya tozarta shi, ya nuna wa duniya cewa munafiki ne shi. Duk wanda yake goya musu baya, ko ta hanyar ɗaukar nauyinsu ko ba su bayanai ko wasu hanyoyi. Allah ya ba mu nasara, ya zaunar da ƙasarmu da al'ummunmu lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jiya na yi wani bidiyo akan gwamna Dikko Radda. So akwai wacce ta mun response a cikin SS ɗin shi. Ta ce mun wai gwamna yana iyaka bakin ƙoƙarin shi akan abin da yake faruwa, saboda haka I should call on the federal government, su suke da alhakin yin abin da ya kamata. So shine nake so in ƙara yin sharhi akan abin da na ga ya dace ko kuma abin da mu muke ganin cewa zai zame mana mafita. Daga farko a cikin bidiyo ɗina baki da inda na ce gwamna baya ƙoƙari. Rather na yi kiran shi na ce mishi ya ji tsoron Allah da abubuwan da suke faruwa. Kuma sannan a cikin abin da na faɗa na ce mutanen da aka kashe a garin Mantau ba mutum 13 ba ne ba, kamar yadda gwamnati suka sako press release ɗinsu suka ce mutum 13 aka kashe.
Kuma abin da yasa ba za su gane mutum nawa aka kashe ba, saboda ba ma su je ba. Ba su je ba, saboda haka ba san abin da yake faruwa ba. Kila a lokacin da wannan abin ya faru, inda a ce gwamna ya aika ki kin je, ko kuma ya aika wasu mukarraban shi sun je. Kin fahimta? To da haka bata faru ba, da ba a samu wannan sabanin zancen ba. So zan ƙara maimaitawa. Wannan 500,000 da kuka je kuna rabawa, an ƙona gidaje aƙalla gida 20 na ƙirga wanda aka ƙona. Kuma wannan gidan, wasu irin yadda gidan karkara yake, ba wai kawai a ce nan gidan mutum ɗaya ba ne ba, a'a, in ka shiga nan gidan akwai ƙani, nan akwai wa, nan yana da mata ɗaya, nan yana da mata biyu, nan yana da mata uku. Irin gidajen da aka ƙona kenan, sai na ƙirga 20. To yanzu a irin wannan gidan kun je kuna ba su 500,000, dan Allah ku gaya mun me za su yi da 500,000? Shin 500,000 ɗin nan kayayyakin su da aka ƙona za su siya? A'a, ginin gidan za su ƙara maidawa? A'a, abincin da za su siyan ma 'ya'yansu? A'a, kuɗin magani asibiti wanda aka rauna, me za su yi da 500,000 nan takamaimai? Kin ce I should call on the federal government. Of course federal government tana da nata haƙƙin, amma kuma karki manta gwamna duk ɗaya yana da nashi haƙƙin. Idan ya san cewa ba zai iya ba, me yasa ya fito? Ya san ba zai iya ba, me yasa ya fito? In ba ku son criticism, dan me yasa ya fara? Siyasa sai da criticism. Kuma muna yi mashi ne ba dan ba mu san shi ba, muna mashi ne saboda muna son shi. Shi kadai Allah zai tayar ya tambaya. Mu yanzu da muke gaya mishi ya ji tsoron Allah, wallahi gata muke yi mashi. Idan har federal government ce take da alhaki, dan me yasa ake banka muku kuɗin security kuna ci? Yanzu wannan 500,000 da aka je ana rabawa waɗanda aka ƙone masu gidaje, gida 20, dan Allah ku faɗa min miliyoyi ko kuma biliyoyin kuɗin da ake cirewa ana aikin banza da su. Ku gaya min wa'annan kuɗin aka ba su ba za su ji daɗi ba? A garin Mantau ko ba su da wata tsayayyen makaranta, ba su da asibiti, ba wani asibiti wanda yake functioning, saboda wasu wa'inda aka raunata kafin lokacin da za a fito da su daga garin, saboda mota dai ba ta zuwa, mota ba ta zuwa. Mashinan da suke samu su fito da su cikin gari, 'yan bindigan sun kwashe, masu lafiya wanda ba za su iya ɗauka ba sun ƙona. To kuma sannan inda a ce akwai irin wani health care na a zo a gani, da ana za a yi treating ɗinsa. Amma ɗan uwa ya ce yana ganin ɗan uwan shi yana kuka, yana wani ka taimake ni, haka zai bashi ya mutu, saboda babu ta inda zai fito da shi wannan sarƙaƙiyar lungun. Da kin je garin, ko kuma da su wa'inda suka ɗauke ku aiki sun tura an je garin, to da da daɗi. Tun da aka yi wannan abin, after attack ɗin da DPO ya je, aka yi kamar minti 30 kawai ya tattara kayan shi ya taho. Sai shi mai garin, ina ne ma, Karfi ne ko me, ina confusing da sunan local government, shi kadai ya je ya musu gaisuwa. Shin dan Allah dan Annaba, an yi wa mutum irin wannan abin da ya faru, ku gaya mani, in ka je kai mashi ka jajanta mashi ba zai ji daɗi ba? In ka je ka jajanta mai ba zai ji daɗi ba? Eh, amma ina gwamna yake? Bai nan, ya tafi ƙasashen waje. Deputy shi baya nan abin ya faru. Muna da commissioner na internal security, ya je? Bai je ba. Ku da kuke makarraban dukkan SS ɗin shi da duk wani wanda ya kamata, duk ba manya ne a Katsina? SS nawa yake da su? Dukkan ku kun je kun jajanta? Ba ku je ba. Saboda haka magana dole ne mu yi. Mutanen garin Mantau abin da suke so shine a sympathizing da yanayin da suke ciki, na farko. Na biyu kuma kan wannan bala'in da ya same su a kai masu ɗauki, saboda suna buƙatar ɗauki. Ba mu magana sai da fact. Ba mu magana sai da fact. Duk lokacin da abu irin haka zai faru, za mu je za mu bincika, za mu ga abin da ya faru, kuma sannan za mu yi adalci, za mu faɗi iyakar abin da ya faru, ba za mu ƙara ba, saboda mun san cewa akwai Allah. Za mu tashi tsaye ranar alkiyama, za a yi mana shaida, za a mana hisabi tsakanin da ni da duk idan har akwai wani abu wanda ne masa ƙazafi ko ƙage. Gaskiya za mu gaya mai akan abubuwan da yake faruwa. Ya kamata a ce yana nuna concern ɗin shi, ba a baki ba ne ba abin. Mu ga action, mu ga action. Eh, federal government tana da haƙƙi, amma shi ma yana da haƙƙi. Me amfanin state police ɗin da ake yi? Me amfanin state police? Nan aka cire miliyoyin kuɗi aka yi training ɗin 'yan community watch. To ko 'yan community watch ɗin aka ɗan kai musu ba za su ji daɗi ba? Jama'a, da me za su ji wannan 'yan garin Mantau ɗin? Eh, da me za su ji na Allah da Annabi? Wannan bala'in da ya faru da su, muna gani fa ana abubuwa fa suna faruwa, gwamna yana tura mukarrabai, shi ma yana zuwa da kanshi akan sili sili abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, sai wannan babban abin da ya faru. Kuma in mun kira federal government, to abin da kuke boyewa kuna cewa an samu tsaro, an samu tsaro, ta ina federal government za su gane cewa akwai matsala su shigo cikin abin? Things are happening in Katsina. Ba za mu shiru ba. In an yi magana ku ce wai a shiru, a shiru, a shiru. Duk wanda ma yake tunanin cewa wai a shiru ko kuma wani abu zai faru, kowa zai mutu. In mun mutu lokacin mu ne yayi.
Su ma waɗanda za su yi farautar mu ko kuma wani abu, su ma ba za su tsaya gadin duniya ba. Dole za su tafi, kowa zai tafi. Kuma in abu yana faruwa shine ka tsaya ka duba kai hankali da hankalinka ka gani shi me kai kaga cewa ka kawo gudunmuwa akan wannan. In ba za ka iya ba, sai ka shiru, sai ka yi addu'a. To mu za mu yi addu'a, kuma sannan za mu fito za mu faɗi abin da yake faruwa. Ba ƙiyayyar gwamna muke yi ba, abin da ya mana da za mu tsane shi ko kuma da za mu ƙi shi. Wannan ita ce asalin soyayya, shine in kai ba daidai ba a fito a gaya maka. Ina tura maka waɗannan saƙonnin ne duk kwaraɗa saboda idan baka san abin da yake faruwa ba, mu mun gaya maka abin da yake faruwa. Idan har SS ɗin da ka ɗauka wurin su 100 da wani abu ba sa faɗa maka me ke faruwa, this is what is happening in Katsina. This is what is happening in your state. You are supposed to take action. Ba magana yawace yawace ba ne ba. Magana yawace yawace a batta. Wannan kuɗin yawon da kake yi, inda zuwa kai aka saka su a cikin garuruwan nan, aka saka su aka tallafi rayuwarsu, duk da ya fiye mana alheri ga baki ɗayan mu. In an yi magana a ce ana neman investors, ba investors muke nema ba, zaman lafiya muke nema jama'a. Zaman lafiya muke nema, ba investment ba. Saboda ba wanda zai zo ya investing a garin da tsaro bai ishe shi ba. So za mu kira federal government, wannan dole dama haƙƙin su ne tunda har muka zaɓe su, tunda kuma akwai federal government, dole za mu kira su. Amma in kuna ɓoye abin da yake faruwa, ta ya za a yi a gane cewa muna da matsala har a zo a taimake mu? So this is it. Wannan 500,000 da kuje kuna raba, maganan, in fact, maganan banza ce ma wannan 500,000 ɗin. Mutum ya faru, abu ya faru da shi, baka je ka jajanta mishi ba, sai ka kana ɗauko ta 500,000 kana bashi. Mutumin da aka yi wiping entire family ɗin shi, ka ɗauki 500,000 ka bashi, ta ina zai fara? Haba jama'a, ana maganan makarantu, ana maganan asibiti in za a ceto rayuwar mutum. Yanzu wannan sarƙaƙiyan ƙauyen, dan Allah dan Annabi, a ce babu wani gogaggen asibiti, shin in abu ya faru da su, gashi nan sai dai barin mutanen suka suna mutuwa, so da ba su da yadda za su yi da su. This is not about kiyayya ko kuma about siyasa, this is about gaskiya. Gaskiya, in dai har yana son mutanen Katsina, in gaskiya ne yana son mutanen Katsina, dan wannan maganganun bai kamata a ce yana bata mashi rai ba ko yana mashi zafi, ko ku da ake son a yi magyara yana yi maku zafi. A'a, sai ku fito duka, sai a tattaru, sai a ga wace irin gudunmuwa za a bayar. Wannan shine mulki na gaskiya, shine adalci.
Tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ka je yana tunanin wai wannan bandit din wai sun fi ƙarfin gwamnati bayan da za a abu ne su, ko kuma ya ce wai wurin da suke babu sabis, in za su yi waya ko za su yi bidiyo, za su yi post, za su je wurin da akwai sabis su yi abin da za su yi su dawo, inda suke ba za a iya cin musu ba. Duk wanda ka ji ya faɗi haka bai san security ba. Bari in ba ku wani labari. Lokacin da muke Maiduguri, duk wanda suke bibiya na for a very long time za su sani na taɓa yin wani bidiyo a cikin Sambisa Forest, duk jiki na gurnet. Ina da zan sa muku hoton bidiyon ku gani. Na ɗaura wani abu a kaina, wani banner. A cikin banner na ga rubuta "Operation Crackdown in Sambisa Forest". Ina ga mun yi wannan operation ɗin 2018 in ban manta ba, 2017 aka yi wannan operation ɗin, 2017. Lokacin da muka shiga Sambisa Forest 2017, ba zan taɓa mantawa ba. Wani GOC ana ce mishi Nicholas, General Nicholas in ban manta ba, ina da lokacin General Nicholas ne. Bayan mun shiga Sambisa Forest, dan wannan kusan shine successful operation da aka taɓa yi ko aka daɗe ba irin shi ba a Maiduguri. Akwai sojojin Gwoza sun shiga Sambisa Forest ta haka. That is, sojojin Damaturu sun shiga ta haka. Daga cikin Maiduguri sojoji sun shiga haka, meaning kamar a shiga ta ko ina cikin Sambisa Forest. Mu kuma mun shiga ta haka, 21 Brigade mun shiga ta Bama, 222 sun shiga, 151 sun shiga, 155, dukkan mu mun shiga. Nake ga muku an ajiye blocking force. Lokacin da muka shiga cikin Sambisa Forest, duk Sambisa Forest ba service. Amma daga cikin garin Maiduguri, Mai Malari Bara, aka wurga wani drum, shine wanda yawanci kuke kira tauraron dan adam. Da aka wurga wannan drum din cikin Sambisa Forest, billahi lazi la ilaha illa, duk abubuwan da suke faruwa a Sambisa Forest ana gani a cikin Mai Malari Bara. Dan wannan drone din satellite ne, shi ake kira tauraron dan adam. An harba shi sama, za a gan shi ya tsaya can sama, ya yi nisa sosai, za a gan shi yadda kuke kira tauraron dan adam. Duk activities din Boko Haram ana gani a cikin Mai Malari Bara. Sannan kuma kwata-kwata Babu network na waya kwata-kwata a cikin Sambisa Forest. Muna amfani da radio, muna amfani da Airtel, muna amfani da Bafen, muna amfani da Manpack radios wanda army suke da shi. Wallahi muna tafiya, ba zan taɓa mantawa ba, muna tafiya a wani gari ana ce Darussalam. Muna tafiya daga cikin Maiduguri, za a kira mu a rediyo. Ni na cikin radio operators. Za a kira mu a rediyo a ce akwai 'yan Boko Haram a gaban ku, tsakanin ku da su kilomita kaza. Za a gaya mana, kun ga mu gansu ba a rediyo a Maiduguri har an gansu ta wannan tauraron dan adam ne. Idan aka ce mana kilomita kaza tsakanin ku da su, mu kuma muna da motoci, akwai shirka, akwai 40 barrel. Zan samu hoton da gani. Ita wannan 40 barrel din tana amfani da coordinate. Akwai jirgin da ake kira surveillance. In wannan surveillance din ya zo ya wuce, zai ɗauki, yana ɗaukan hoto wannan jirgin. Idan ya ga yan Boko Haram a wuri a tare, zai ɗau hoton su. In ya ɗau hoton su, za a turo, za a amfani da coordinate. Kowane wuri a duniya yana da lamba. Idan aka sa coordinate, lambobin wannan wurin inda jirgi ya ɗau hoto din, in aka sa a cikin 40 barrel, idan aka harba ta, missile take amfani da shi. Missile din zai sauka a wannan wurin da suke abun din gaba ɗaya, zai kashe su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka aka dinga mana. A bamu location, akwai yan Boko Haram kaza, mu riga 40 barrel. Wani wajen ma he mun murga, he mun je wurin mu ga gaggawakin su, wanda bai gama mutuwa ba a karisa shi. Haka aka dinga ta musu. Ba mu samu wani casualty sosai a wannan operation din ba, saboda an yi operation din tsakani da Allah. Lokacin Buhari ya hura wuta, ya gama da Boko Haram. Wannan operation din ya kashe lagon yan Boko Haram sosai. Akwai motocin da muke kira yellow bucket, bullet baya huda su, irin kattikattin motoci kamar tifa kattikattin nan. Da irin wayannan motocin muka shiga lokacin, mun ɗebo mata da 'ya'yan Boko Haram, mun ɗebo mashina, bindi, abubuwa da yawa aka ɗebo na Boko Haram. Jama'a, bari in gargare muku. Akwai lokacin da muna tafiya aka kira mu aka ce ga Boko Haram su kaza suna zuwa wurin ku, amma kar ku kashe su, sun zo su yi saranda ne. Saboda me? Saboda daga cikin Maiduguri an saurari conversation ɗinsu, duk hira da abubuwan da suka yi an saurara. Da aka saurara aka gane ba attacking ɗin mu za su ba, sun zo ne su yi saranda da bindigogin su yawa. Sannan kuma aka kira mu aka gaya mana. Wannan ina gaya muku irin abubuwa. Sannan a ce wai bandit, bandit, ba ce ba za a iya yakan su ba. Mutanen da an san inda suke, oke let us wurin da suke ba service. Na rantse da Allah, drone ƙwaya ɗaya za a yi amfani da shi, drone ɗaya, tauraron ɗan adam guda ɗaya Nigerian za a iya harbawa. Wallahi duk wannan duwatsun da activities su gaba ɗaya an gan su. Za a iya amfani da jirgi a je a yaƙe su. Saboda haka 'yan Najeriya, ina tura muku wannan sabon kusan gwamnatin APC ta bar bandit. A cikin waɗanda suke ɗaukar nauyin bandit, da yawa daga cikin suna cikin wannan gwamnatin. Su kuma ba za su a yaƙi gwamnatin ba. That is just the reality. I because they are very loyal. Ai Oga Buratai ya yi magana kwanan nan, kuma da yana cewa Mr. ba ya taɓa magana. Ya ce yanzu wannan rikici na bandit yana ƙaruwa ne saboda siyasa ta kusa. Akwai waɗanda ba sa so abin ya ƙare saboda suna so gwamnonin da suke kai yanzu a ce sun gama a kada su. Suna da interest, ko suna so su nemi gwamna, ko kuma suna so wa'yansu su nema an ƙara abun abu nan. Shi kuma Tinubu a matsayin shi na shugaban ƙasa, sun san yanzu kana so ka ce mini ai ba su wanda suke sponsor din mutanen nan ba. Me yasa Oga Buratai ya ce siyasa ne? Yan siyasa ne suke sponsor ɗinsu, kuma yan siyasa suna cikin gwamnati, sun riƙe manya-manyan mukamai wanda shi chief of defense staff yana ga ba zai iya musu komai ba. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka duk wanda yake magana wai ba za a iya karanta bandit ba, na rantse da Allah bai san harkan tsaro ba. Wallahi drone ɗaya za a wurga, drone ɗaya za a wurga da daddare. Kai, a location mu da a Maiduguri muna amfani da night vision goggle, night vision wanda da daddare za a gani kamar da rana. Drone ɗaya za a harba da daddare, duk duwatsun da suke fitowa da inda suke fitowa, na rantse da Allah da halicce ni za a gansu. Ana ganin su, za a yi amfani da jirgi, duk za a yi bombing ɗinsu ba tare da an rasa wai rayuka ko wani abu da sauransu ba. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka da yawa manya-manya a cikin gwamnatin APC suke ɗaukar nauyin bandit. Kuma ni wannan shine dalilin da yasa tun farko ba na goyon bayan sulhu, ba na goyon baya, saboda ni na sani sulhu supposed to be the last option. In ya zama babu wani abin da za a iya yin sulhu, dan ni na san waɗanda suke ɗaukar nauyin bandit nan suna cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, suna ciki.
Su suke sponsoring ɗinsu, su suke saya musu abin mashina, su suke saya musu bindigogi, su ba su bindigogi, su ba su kaza, su ba su kaza, su ba su kaza, su ba su kaza. Su suke yi. To idan ga wanda suke sponsoring ɗin mutane, ai yakan su ba ɓata lokaci ne, a kama wanda suke sponsoring ɗin su tukunna, a kama su. Ana kama su, kun ga na farko su bandit su zama ba su da sponsors. To lokacin da aka yi yaƙen su daɗi, za su yi amfani da iya makamin da suke da shi ne kawai. Amma yanzu aka ce ma za a yaƙi bandit, kuma wanda suke sponsoring suna cikin gwamnati, suna samun makamai, suna da bindigogi da sauransu, za su iya su sponsoring ɗin wayansu ci gaba da aikin. Saboda haka shawara na ga 'yan Najeriya, ku kada gwamnatin APC 2027, ku kada Bola Ahmed Tinubu. Dan na rantse da Allah, wannan sako Bola Ahmed Tinubu yake ba wannan, wai Tinubu bai yi tazarce ba fa. Ana yana ma tsammani yana so ba ƙara zaɓen shi a yi tazar, ya yi tazarce. Ake zuwa ana gaya muku cewa ku kare kanku. To idan ya yi tazarce, ya yaya? Ta yaya? Chief of Defense ya gaya muku gaskiya, ku kare kanku. Saboda haka
Da Malam Abdul Fati awa 3 kawai. Mun yi alkawali tsakaninmu da Allah 3 hours, domin Ghana wani na aikin gwamnati wata 10 million ake biyan shi, wani 50 million ko wata, wani 20 million, wani 25 million, wani 30 million. To kai ba a day ba, awa 3 kawai, awa 3, 3 hours mun baka 10,000 ko 10,000, wato 10 million kenan tsofin kuɗin da. Awa 3 kawai. Wallahi Abdurrauf, na maka rantsuwa da Allah ga da raina ke hannun shi, da istighfari da salatin annabin da muke yi, in ka yadda ka zamna da Abdul Fati awa 3, in ya so ka fidda kafirci da shirka da bidiya, ka wanke shi da ayoyi da hadisai, in ya so ya bar tijjaniyan shi nan, ya bar kafircin nan, ya bar bin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim nan, ya zo ya shigo cikin Izala, alkawali kayan Allah, 100 million. Wallahi ina nan cikin America shi kuɗin ka ya shiga hannunka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma ina faɗi duniya kowa ya ji, hadda istighfari, salatul fati da la ilaha illallah da muke yi. In ka yadda ka zamna da Malam Abu Fati awa 3, $100 million mun baka, wallahi summa tallahi. Sa'annan Abdurrauf, Dr. Kalusi, Kalusi, in kai kuma ka yadda, na san kana jin sako na don video na shi ma yana gani, ina ganin nashi. Dr. Abdurrahman Kalusi dan Malam Peter, billahi allazi la ilaha illa huwa, bari bari ma bari bari na zuwa jama'a, bari bari saboda kusan a'a ba wasa muke yi ba. Kalusi, ga Qur'ani hannuna, na ransa da Qur'ani izifi 60 wannan kuma na dora shi kaina ga wannan Qur'ani. In dai ka yadda kai kuma Kalusi ka zamna da Malam Abul Fati awa 3 ku tattauna, ka yi mai wankan ayoyi da hadisai, ka fidda shirka, bid'a, kafircin nan jikin shi, da Allah ya tuba ya shigo cikin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. In dai ka yadda ka yi, Abdul Kalusi, Abdurrahman Kalusi, 100 million plus 20 million bonus. Kai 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 kadai a cikin Kumashi. Ina son ku fito cikin masallacin ku, ku buɗe baki ku yi magana kamar ku kun yadda kuna son ku zamna da shi, kai Kalusi da shi Abdurrauf Fofana. Abdurrauf Fofana ya zamna cikin masallaci ya yi video ya ce ya accept shi da Abul Fati su zamna su yi awa 3. Rauf Fofana na cikin Accra, 100 million, awa 3 kawai 100 million. Ka je ka ci kaza da zambi, zabo da kaza na je ka ci free. Sa'an nan Abdurrahman Kalusi a cikin Kumashi, in kuma kai kuma ka yadda ka zamna da Abul Fati, don abin ga da za ku yin ga da kai Abdurrauf Fofana da kai Dr. Abdurrahman Kalusi, za ku yi ma Abul Fati favor ne. Wani irin favor za ku yi mai? Shine da ku fidda shi a cikin shirka da bid'a da kafirci, ku kawo shi da mabiyan shi, ku sa shi cikin tafiyan ku na Izala ko Wahabiyanci ko Ahli Sunna wal Jama'a. In dai kuna yi tsakaninku da Allah ne, ba munafukai kuke ba, ba 'yan iska kuke ba, ba makaryata kuke ba, ba sharri kuke yi ba da babatu da wani maganganun basa da ta'asa da karya. In kuna yi tsakaninku da Allah ne, ina magana ne da ku biyu, Abdurrauf Fofana da Dr. Kalusi, ku fito cikin masallacinku, ga Qur'ani, na ransa da Qur'ani izifi 60. In kuka yadda ku zo ku zamna da Abul Fati Attijani, Abdurrauf 100 million ka ci shi, Kalusi 100 million kuma plus 20 million bonus free.
Kuma me Annabi ma zai yi alfahari da ku, saboda me za ku fidda wani cikin shirka da biɗa da kafirci, ku kawo shi kan sunnan manzon Allah. Ina jiran ku, muna jiran ku. In ba ku yi ba, in ba ku zo kun yi haka ba, to wallahi ku karnuka ne, kuma ku sinannu ne wallahi, hadda Qur'ani. In dai ba ku yi haka ba, to wallahi ku karnuka ne. Da Kalusin da Abdurraufin, ku biyun ga. In dai a Anas, ban magana Anas, kun san abin da ya sa yaro na ya yi kanshi wani babban adalci. Muna nan cikin America, masallaci 'yan kasa suka kawo Anas. Wannan kun ga bidiyon ku duka da suka kawo Anas. Lukman, na ɗauko ka in a few minutes. Da suka kawo Anas, da Anas ya zamna cikin masallaci, farkon abin da ya buɗe baki ya gaya musu, wai to jama'a, gaskiya ni in na zo wa'azi ban dokan tambaya. In an tambaye ni, ina zuwa gida ne in je in nazari, sa'an nan in komo. Da yawan ga magana, na ce kai, ashe ba ka cika malami ba. Malami ka zo za ka yi da'awa, mutane na zamne, akwai 'yan Tijaniyan, akwai 'yan Shi'a, akwai ahli sunna, mutanen ku kowa ya cika wurin. Ka ce wai kai baka yadda a tambaye ka question, domin ko an tambaye ka baka ba da ansa, ka je gida ka je ka yi nazari. To ga wani ma wai ya adi ya sunan shi 20 million. Eh, Justice man, Allah ya maka albarka. 20 million, wato mun rarraba 10 10 million mu kara musu, wanga ya samu 130 million, wanga ya samu 110 million. Wallahi ya buɗe baki ya gaya ma duniya. Shi yasa Anas ni ba wa Anas ai ba malami ba ne. In kaga mutum na duban Anas malami, to wallahi ka bincike mai shi. Na ransa da Allah, ka bincike mai shi. Mai shi ba almajirin karatu ba ne. Kai ko Kalusi, Doktor Kalusi da ya karantar da Anas ma ya buɗe baki ya wannan magana. Ya ce karatu ne bai ishe ka ba, shi yasa kake surutu, kana babatu, kuma an yaya ma gyara, an sisai ma gyara, baka da ilimi, baka da karatu. Ba ni na faɗi ba, bidiyon na wurin Lukman Hakim, bakin Kalusi zuwa ga Anas, kuma su duka yan Izala Wahabiyawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu girma, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh Abul Fatih na garin Bauchi ya yi karatu wanda yake da matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Idan kai ɗan Tijjaniya ne, yana da matuƙar muhimmanci ka koma ka saurari wannan karatu daga farko har ƙarshe. Idan kai ɗan Izala ne ko ɗan Salafiya ko ɗan Madakila ko ma wace tsiya kake yi, ya kamata ka koma ka saurari wannan karatu, ba wai don ka yadda ba, mun san ba za ka yadda ba. Abinda muke buƙata ka mana adalci. Abinda muke buƙata ka mana adalci. Ya tattauna matsaloli masu yawan gaske wanda ba zan iya kawo muku su ba, sai dai ka koma ka saurara. Laisal kabaru kal mu'ayana. Duk labarin da zan baka, idan ka koma ka gane wa idonka yadda aka yi, wannan shi zai fiye maka muhimmanci akan in baka labari. Sannan abun dariya, abun ban takaici, waɗansu ‘yan uwa daga cikin Salafiya, Izala sun fito suna ta zage-zage har da ashar. Ba ashar za ku yi ba, don Allah ku yi haƙuri, babu ashar a ciki. Ayoyin Alƙur'ani ya jawo, hadisan manzon Allah ya kawo, maganganun malamai ya kawo, musamman ma Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim al-Jawziya, Albani. To tunda aya aka kawo da hadisi da maganganun Ibnu Taymiyya da maganganun Ibnu Qayyim al-Jawziya da maganganun Albani, idan kai zagi wa ka zaga? Ayan ka zaga ko hadisin manzo Allah ko Albani ko Ibnu Taymiyya ko Ibnu Qayyim al-Jawziya? Abinda muke buƙata nan shine duk wanda yake so yayi adalci akan wannan matsala, ya ɗauko karatun Sheikh Abdul Fatih, ya daddatsa karatun gida-gida, ya ɗauki nukɗa bayan nukɗa, ya danna wa mutane, sai an ji abun da Sheikh Abdul Fatah ya faɗa, shi kuma sai ya zo ya warware matsalar.
In aya ce, ka danna ayan ya karanta ya fassara, sai ka zo ka yi bayani ka warware abin da ya faɗa. Idan hadisi ya kawo, ka danna mutane su ji, ya ja hadisin ya fassara, kai ma sai ka warware magana, kai ma da ayoyinka da hadisanka da maganganun malamanka. Idan maganan Ibnu Taymiyya ya kawo ko Ibnu Qayyim al-Jawziya ko Albani, to ka danna wa mutane ya ja ya karanta ya fassara, sai kai ma ka zo ka warware matsalar. Wannan shine amana ilmiya. Yadda ya kawo ayoyi da hadisai, kai ma sai ka kawo ayoyi da hadisai da maganganun malamai ka goge abun da yi. Amma zagi da cin mutunci da sharri, kamar dai yadda yan uwa suka sani, dama wannan al'ada ne na yan uwanmu yan izala, yan salafiya. Babu abun da suka iya sai sharri da zagi da ƙage. To in dai ku ba kwa sharri kuma ba kwa ƙage kamar yadda aka shaide ku da shi, to dan Allah muna buƙatar wannan matsala da Sheikh Abdul Fatah ya ɗauko, dan Allah a ɗauko a danna a warware mana ita. Jiya wani yaro Alkanawi ya yi program, ya zo yana ta zage-zage. Da na kira waya na ce mishi, to waɗannan zantutuka da shi Sheikh Abdul Fatah ya kawo, ni fa in a tawa za a bi, mai zai hana ka ɗauko ayoyi da hadisai da maganganun ka warware su? Nake ga zai fi. Sai ce min eh, to za a yi haka, za a yi haka. To muna buƙatan a yi haka Alkanawi. Alkanawi, muna buƙatan ka ɗauko maganganun Sheikh Abdul Fatai ka zo ka warware. Abun ban dariya, abun ban takaici, akwai wani yaro da ake ce da shi Husaini. Husaini mazaunin garin Kano, amma kuma yana can ƙasar Libya. Wannan yaro Husaini ya yi zage-zage, dama kun san da ke dan hujja ta kare ba abun da aka iya sai zagi. To lalle ya yi zagi, ya yi sharri, kuma ya nuna cewa Sheikh Abdul Fatai ko rubutu ma bai iya ba, ko rubutu ma bai iya ba. In uwa ku saurare shi.
Kai yanzu wani in ba kai, wallahi in mutum bai goge a larabci ba bai isa ma iya karanta wannan ba, saboda rashin gogewarka da rashin iyawa.
Kamar yadda kuka ji ya faɗa, wallahi idan mutum bai ƙware a larabci ba bai isa ya karanta rubutun Sheikh Abdul Fatai ba. Wannan magana nashi haka yake, illa iyaka shi ya ce wai saboda wato shi Abdul Fatai ne bai iya rubutun ba. Wannan ba magana ba ka take ba, sai dai in kai ne baka kware ba a larabci. Lalle yadda ya rantsa ya ce mutum ba zai iya karanta rubutun Sheikh Abdul Fatai ba sai ya kware a larabci, haka abu yake. To amma shi sai ya juya ma'anan. To bari mu tabbatar muku da cewa lallai wannan yaro bai ma san Arabiya ba, kuma bai kware a larabci ba, har ma ya gagara karanta wannan rubutu. Yan uwa ku saurare shi.
Kun ga wajen wayam shi ne shi wato ainihin ya'un tana cikin mai huruf na fi'ili mudari'i. To amma kaga nunin ma tana ciki, sai shi ya amfani da nunin wai wa namshi.
Kamar yadda kuka ji yan uwa, wai gyara zai yi, wai a rubutun an rubuta wayamshi, amma shi Sheikh Abdul Fatahi da ya zo rubutawa sai ya rubuta wa namshi, saboda ya'un da nunun dukkansu suna cikin harufa na mudari. To maimakon Sheikh Abdul Fatahi ya rubuta wa yamshi sai ya rubuta wa namshi. To ƴan uwa kuma na adalci, ga rubutun nan kuna kallo, tsakaninku da Allah yanzu wannan gurin, wannan ya'un din ga ta nan wa yamshi, kuna kallo ga ya'un, amma saboda yaron nan jahili ne balidi wanda bai ma san me yake ba, wai ya gagara ganin ya'un din. Ga ya'un din, kuna ga ya'un din ya dan haɗu saboda ƙwarewa gurin rubutu, ya'un din ya dan haɗu. To sai ya ɗauki ya'un din ya mai da shi sama, wai nunun aka rubuta. To yan uwa kuma na adalci, kun ji shi ya ce wa namshi aka rubuta, mu kuma gashi mun nuna muku wa yamshi aka rubuta. Kaga yanzu shine bai san larabci ba. Sannan wato kamar yadda kuka ji ɗazun yadda ya faɗa, wai.
Imla'i. A'a, gasan imla'i yanzu shikenan idan ka fi Sayyidina Abubakar iya rubutu, shikenan ka fi Sayyidina Abubakar ilimi, shikenan ka fi Sayyidina Abubakar imani. Ba ta rubutu ake ba yi. A'a, matsalolin da Sheikh Abdul Fatai ya kawo ya warware su. To kai abun da muke buƙata ka ɗauko waɗannan masail ɗin da ayoyin da ya kawo da hadisan da ya kawo da maganganun malaman da ya kawo, ka warware su kitaban wa sunnatan. Wannan shine mun tabbatar ka mishi adalci. Amma mutum ya yi karatu na awa 2 da wani abu, ya yi ruwan ayoyi da hadisai, ka kalli abun ka kiɗime, ka ruɗe, ka rasa ina za ka sa kanka, shine ka zo kana zagi wai ko rubutu bai iya ba. To mun ji bai iya rubutun ba, to ɗauko maganganun da ya yi ka warware, ɗauko zantutukan da ya yi ka warware su kitaban wasu na gidan ka isa. Hujja ta ƙare, babu abun da aka iya sai sharri, sai zagi, sai ƙage. Yan uwa, ina so ku saurari wannan abun da zai karanta mana yanzu.
Maganar Ibn Taymiyyah yake so shiga cikin Majmu'ul Fatawa, wai amma saboda tsabar jahilci da yanko wani waje, wa qad yara kharijan min qabrihi ɗin nan.
Kamar yadda kuka ji, wai Sheikh Abul Fatahi zai rubuta yura wa kad yura karijan. Wai Sheikh Abul Fatahi ya yi kuskure a nan, gyara zai mishi. Kun ji wai ce wai wa kad yara kharijan min qabri. Shi Sheikh Abul Fatahi ya karanta abun da wa kad yura kharijan min qabrihi, sai shi kuma ya zo ya ce wai wa kad yara kharijan. To da zan so a ce in ka yadda kai masanin Arabiya ne, wannan nukta mu ɗauko littafin Ibn Taymiyyah mu zo mu yi zama akan wa qad yura ne ko wa qad yara, mu duba siyakin jumla me ake nufi. To ai shi Sheikh Abdul Fatah ya fasara, haƙiƙa ana ganin wanda ya fito daga kabarinsa. To kai da kace wa qad yara, me yasa baka fassara ba? Wa qad yura, yura fi'l mudari'un mabniyun lil majhul, karijan halun ne mansubun bil fatati zahira. Ina na'ibul fa'il yake? Mahzufun taqdiruhu wa qad yura al insanu kharijan min qabrihi. Kaga yura fi'l mudari'un mabniyun lil majhul, al insanu na'ibul fa'il marfu'un bid dammati zahira, kharijan halun mansubun bil fatati zahira. To da kace wa qad yara kharijan, sai ka fassara mana muji yadda fassarar ka take. Shi da Sheikh Abdul Fatai ya karanta kuma ya fassara kuma an gane abin da yake nufi. To kai sai ka ɗauko wannan gurin ka karanta ka fassara. Yan uwa, shi addinin musulunci ba da molonka ake ba, da hujja ake yi. Yadda ko da yaushe yan uwanmu yan izala, yan salafiya suke zargin mu da cewa wai muna abubuwa da molonka, to su ne suke yin abubuwa da molonka. Idan kana aikata aiki, shikenan sai ka dawo kana zargin dan uwanka da wannan aiki, shikenan sai ka dawo ka ringa zargin dan uwanka da wannan aiki. Ba daidai ba ne yan uwa. Zan takaita a nan gurin.